Yake yayin da wasu bayanai ke cewa ya gudu daga ƙasar saboda matsin lambar masu zanga-zanga. A Najeriya kuma, ɗan takarar shugabancin ƙasar a inuwar jam'iyyar APC mai mulki, Bola Tinubu, ya sanar da cewa ya zaɓi tsohon gwamnan jihar Borno Kashim Shettima a matsayin mataimakinsa. Za ku ji dalilansa. Yayin da ake ci gaba da shagalin babbar sallah, za mu ji salon daddatsa naman layya a jamhuriyar Nijar da mamaciya. Labaran duniya. Kakakin Majalisar Dokokin Sri Lanka ya ce shugaban ƙasar Gotabaya Rajapaksa ya gudu daga ƙasar bayan da masu zanga-zanga suka mamaye fadar shugaban ƙasa. To amma wani jigo a jam'iyya mai mulki, Mahinda Yapa Abeywardena, ya hakikance cewa shugaba Rajapaksa zai koma ƙasar zuwa ranar Laraba, wato ranar da ya ce zai sauka daga mulki.
At the moment he's somewhere out.
Ya ce a halin yanzu shugaban yana wata ƙasa makwabciya, zuwa ranar Laraba zai dawo nan. Wajibi ne a bi tanadin tsarin mulki wajen samun wani sabon cikakken shugaba, kuma ana duba hakan wataƙila a kafa gwamnatin riƙon ƙwarya ta haɗa kan ƙasa. To sai dai BBC ta fahimci cewa har yanzu shugaba Rajapaksa fa yana nan cikin yankin ruwa na Sri Lanka, bai fita daga ƙasar ba. Gwamnatin Sri Lanka dai na ci gaba da fuskantar fushin jama'a kan matsin tattalin arziki, inda masu zanga-zanga ke cewa ba za su bar fadar shugaban ƙasa ba sai ya sauka. Wasu takardun bayanan sirri da aka tsegunta wa BBC sun nuna yadda kamfanin sufuri ta manhajar intanet na Uber ya yi kamun kafa wajen 'yan siyasa a sassa daban-daban na nahiyar Turai domin sauya dokokinsu ta yadda za su amfani kamfanin. Cikin zarge-zargen haɗa cewa a shekara ta 2014 Emmanuel Macron, kafin ya zama shugaban Faransa, da kansa ya baiwa kamfanin tabbacin cewa za a sauya dokoki. Kuma wani tsohon kwamishinan hukumar gudanarwar tarayyar Turai shi ma ya yi wa Uber kamun kafa a lokacin kafin ya bar mukaminsa. Duka mutanen biyu da kuma kamfanin Uber sun musanta zarge-zargen. Kuna shan labaran ne daga BBC Hausa. Shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya ce ba zai bar miyagu masu tada hankali su hana jama'a sakat ba, bayan da aka kashe mutane 19 a wasu lamura biyu na harbe-harbe da bindiga. 15 sun mutu ne a to lokacin da 'yan bindiga suka buɗe wuta barkatai kan mashaya, kafin daga bisani suka arce a motar kiyakiya. An dai kashe wasu mutane hudun kuma a wata mashaya a birnin Pietermaritzburg da ke KwaZulu Natal.
All of the dead were young men living in deep poverty on the edge.
Wakilin BBC ya ce dukkan waɗanda aka kashen matasa ne masu jini a jika da ke ƙangin talauci. Kashe-kashen kuma sun haifar da matuƙar ɓacin rai. Kusan kashi 2 cikin 3 na matasa 'yan Afirka ta Kudu marasa aikin yi ne. 'Yan sanda sun ce ba sa jin lamuran biyu na harbe-harben bindiga na da alaƙa da juna. Rahotanni daga ƙasar Togo na cewa akalla yara bakwai ne bam ya kashe. Waɗanda suka shaida lamarin sun bayyana cewa wata irin ƙara ce ta tashe su daga bacci a ranar Asabar, wato jiya, a yankin Savanes da ke arewacin ƙasar. Sojojin Togo na zaune cikin shirin kota kwana tun bayan wani mummunan hari a karo na farko da mayaka suka kai a watan Mayu, a lokacin da aka kashe sojoji takwas kusa da iyakar ƙasar da Burkina Faso. Mayaka masu ikirarin jihadi da ke da alaƙa da ƙungiyar IS da kuma ƙungiyar Al-Qaida sun kai hari a wurare daban-daban a ƙasashen Afirka, wato hare-hare. Hukumomin agaji a Najeriya sun ce zuwa yanzu sun gano gawawwakin mutane 15 bayan da wani kwale-kwale na fasinja ya kife a ruwa a Legas, babban birnin kasuwancin ƙasar. Sun ce a ranar Juma'a kwale-kwalen da ke tafiya a ƙurarren lokaci saɓanin doka kuma igiyar ruwa ta gigita shi, lamarin da ya sa ya kife. Wasu daga cikin waɗanda lamarin ya rutsa da su dai ƙananan yara ne waɗanda ba sa sanye da rigunan kariya. Ana yawan fuskantar haɗuran kwale-kwale da jiragen ruwa a Najeriya saboda lodi ko kuma ɗaukar fasinja fiye da kima da kuma rashin lafiyar kwale-kwalen. Labaran duniya kenan daga BBC Hausa. To yanzu kuma sai rahotanni, inda za mu fara daga Najeriya, inda ɗan takarar shugabancin ƙasar na jam'iyyar APC mai mulki, Ahmad Bola Tinubu, ya sanar da sunan Sanata Kashim Shettima, wato tsohon gwamnan jihar Borno, a matsayin mataimakinsa a zaɓen ƙasar da ke tafe a shekara mai zuwa.
Tinubu ya bayyana hakan ne lokacin da yake zantawa da manema labarai bayan ganawa da Shugaba Muhammadu Buhari a garin Daura yayin wata ziyarar barka da sallah a yau. Matakin dai ya kawo ƙarshen cece-kuce kan yiwuwar samun ɗan takara da mataimakinsa duka a jam'iyyar ta APC a Najeriya. Ga ƙarin bayanin da Muktar Adamu Bawa ya bamu.
An ambato Bola Ahmed Tinubu yana cewa duk da bai tattauna wannan batu da Sanata Kashim Shettima ba, amma ya sanar da manema labarai cewa shine abokin da zai tafiya da shi don babban zaɓen Najeriya da ke tafa nan gaba cikin watan Fabrairu. Ya ce ya ɗauki Kashim Shettima ne saboda yana da ƙwarewa da ƙwazo kuma abin dogaro ne, sannan mutum ne da zai iya. Kafin wannan sanarwa, Tinubu ya mika sunan Ibrahim Masari ga hukumar zaɓe ta INEC a matsayin mataimaki. Ko da yake an yi ta raɗe raɗin cewa dama mukamin na riko ne kawai. Kashim Shettima dai a yanzu shine sanata mai wakiltar Borno ta tsakiya, kuma ya ba da gagarumar gudunmawa wajen yaƙin neman zaɓen Tinubu lokacin zaɓen fitar da gwani na jam'iyyar APC. Cin takarar Bola Ahmed Tinubu, musulmi daga kudancin Najeriya mai rinjayen al'ummar Kirista, ya janyo matuƙar takaddama da jita-jita kan mutumin da zai ɗauka a matsayin mataimaki daga yankin arewacin ƙasar mai rinjayen musulmi. Addini da ɓangaranci na da matuƙar tasiri a siyasar Najeriya, ƙasar da ba kasafai ake samun shugaba da mataimakinsa su fito daga addini guda ba. Gwamnan jihar Borno, Farfesa Babagana Umara Zulum, ya bayyana zaɓen da Bola Ahmed Tinubu ya yi a matsayin mafi nuna hikima. Ya ce Kashim Shettima jagora ne mai zurfin fahimtar bambance-bambance da ke tsakanin al'ummomin Najeriya. An haifi Kashim Shettima ne ranar 2 ga watan Satumbar 1966. Ya shiga harkar kasuwanci da kuma aikin banki inda ya kai kololuwa kafin ya zama gwamnan Borno cikin 2011. Aka kuma sake zabensa a 2015. A zamanin mulkinsa ne rikicin 'yan tada kayar baya na Boko Haram ya yi kamari a arewa maso gabashin Najeriya. Amma duk da haka mutane da dama suna yabansa saboda yawan ayyukan raya ƙasa da ya gudanar. Muktar Adamu, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To a gaida Muktari, nan gaba cikin shirin zamu je ƙasar Morocco inda 'yan wasan Najeriya za su fafata a ci gaba da gasar cin kofin Afirka ta mata. To amma yanzu bari mu yi batun bikin babbar sallah. Yayin da musulmi ke ci gaba da shagalin babbar sallah sassa daban-daban na duniya inda masu hali suka yi layya, wakiliyar mu Cima'ila Isufu ta duba mana yadda yake gudana a yini na biyu a jamhuriyar Nijar, ga kuma rahoton ta daga Yamai.
Wannan dai ƙarar datsa nama ce. Duk gidan da aka shiga inda aka yi layya haka ne ake shi. Idan an shiga cikin gidan za a tardo mata da samari su ne ke aiki war haka. Samarin su ke bubbuga ma matan nama, mata na yankawa, wasu sun aza katake za su fara suya da sauransu. A jamhuriyar dai ta Nijar, washe garin bikin sallar layya, cewa da irin ranar yau ne ake warewa domin rabon naman ragon da aka yanka shiya don amfanin 'yan uwa da mabukata, abin da ke zama wata hanya ta ɗorewar al'ada amma kuma ta hanyar amfani da dokokin addini. Sai dai kamar yadda malamai ke cewa ya zo a hadisi mafi inganci, an so wanda ya yanka dabarsa ya ci wani sashi na naman, ya yi sadaka ya kuma bayar. Da haka bayan gasa naman da aka yi jiya, tun da safiyar yau ne aka fara aikin naman, yayin da samarin gida ko kuma magidantan da kansu ke aikin datsa kasusuwa don sauƙaƙa ma matan da ke aiki. Mata a nasu ɓangare sun ce da an gama yankawa za su aza kasake su hura wuta domin fara aikin suya. A wani gidan na tarro babban samarin gidan Abdulrahman na datsa kasusuwa. Na tattauna da shi game da aikin, ya ce kasancewarsa babba a cikin gidan, kowace shekara shine ke yin shi.
Wasu baka sun cikin kwanon.
Malam Abdulrahman, barka da warhaka.
Barka, an tashi lafiya?
Yaro an yi sallah lafiya?
Alhamdulillah.
To madalla. Menene ake yanzu?
Ga munan dai muna yankan nama wanda muka gasa jiya. Gashi ne muna ta yankan shi, muna shirye-shiryen ware suya shi insha Allah.
Amma kun hidda ne kuka yi hidda?
Eh to, yanzu dai an hidda wanda aka ba da sadaka, yanzu kuma wanda aka ragan ne gashi nan muna yanka za mu soya insha Allah.
To kai ka hidda shi ko ya aka yi?
Eh, kusan ni na hidda shi. Ni na hidda shi, eh, tunda ni ne babba cikin gidan. Sauran dai yara ne, kun gani babba ke aiki cikin gida.
Kai ka hidda?
Eh, ni na hidda.
To ka kai yadda ya kamata.
Eh, na yanda ya kamata ba.
Ina uwaye?
A to, su sun gaji da suna ɗan kwanta su huta irin wannan. Kusan jiya an yi aiki. Kuma ba wata kusan lafiya ke da kwai ba.
Kuma ka san yadda ake kuma?
Eh, na san yadda ake kuma, tunda dai na saba yi.
Ita ma 'yar macen Aisha, wacce ke zaman babba daga cikin 'ya'ya matan gidan, ta ce aikin suyar ne za ta yi.